الله أكبر، الله أكبر.
Al'umman birnin Duwala sun gudanar da sallar Idi a unguwan Bonanjo.
الله أكبر.
Wajen gudanar da sallar Idin dai, manyan makarraban gwamnati, ciki har da gwamnan jihar Littoral Dieudonné Ivaha Diboua, anda suka zauna domin gani da idanu na yadda musulman suke gudanar da sallar Idi.
الله أكبر. ثم تله للجبين وأخذ المدية باليمين.
Bayan kammala sallar Idi ne dai sai limami da sauran al'umma suka kai gaisuwa ta musamman ga manyan mukarraban gwamnatin. Shugaban kwamitin shirye-shirye na bukukuwan sallan shekarar 2025, Alhaji Luwani Sharubutu, ya nuna farin cikinsa.
To, wannan sallah dai mun gode Allah, saboda kaga sallah ya haɗu da Juma'a, saboda haka albarka ya shiga ƙasa. Kuma mun addu'a, mun yi addu'a shugaban ƙasa, mun yi addu'a wa ƙasanmu gabaki ɗaya cewa Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasanmu.
Alhamdulillah, na farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai duka mai kowa mai komai, wanda ya bar mana rawukarmu da lafiyarmu muka yi wannan sallah ta Idi na wannan shekara. To muna roƙar Allah duk ibadu da aka yi Allah ya amsa mana, Allah kuma ya gafarta mana. Sako wanda zan isar ita ce, mu duba mu ga tun da wannan Zulhijja ta shiga mun tsaya mun yi ibadu har zuwa jiya rana Arfa, har yau da muka yi sallah. To abin da zan isar ita ce, wato mu riƙe hanyar Allah, kada ya zamanto cewa mun ƙyale baya an ce ranar sallah ko bayan sallah a koma kuma da aikin shaidanci. A'a, sallah lallai ranar murna ne, amma murna kada a kauce wa shari'a, a tsaya kan shari'a da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yan uwa da abokan arziki sun mika goron sallarsu ga al'umma.
Saƙon barka da sallah, saƙon kuma zaman lafiya, aminci da kuma zumunta. Wannan barka da sallah ya zo cikin wani lokaci, wato wanda yake mawuyacin lokaci, duba da abubuwan da suke faruwa yau a duniya tsakanin talauci da wahalhalu da dama. To a sakamakon haka ne, wato saƙona shine Allah ya ba mu haƙuri, kuma Allah subhanahu wataala ya sha mana gaba. Kuma ina amfani da wannan dama ina yi ma al'umman musulman duniya gaba ɗaya barka da sallah, khasatan al'umman Kamaru, musamman ma a nan Duwala, wanda suke ƙoƙari wajen jajircewa wajen nuna ƙaunarsu ga addinin Musulunci. Wannan barka da sallah lokaci ne mai mahimmanci, saboda ina tsammanin cewa ƙarshen barka da sallah kafin zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a Kamaru kenan. Roƙon Allah mai kowa mai komai ya ba mu zaman lafiya da aminci, ya sa kuma duk abin da aka sa a gaba Allah ya sha mana gaba kawai.
To saƙon da za mu miƙa wa al'umma cewa kowane hali musulmi yake ci, kai in ce ma ɗan adam yake ciki, Allah zai jarabce shi. Mun ga jarabtan da Allah ya wasu Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma ɗansa Annabi Ismail, kuma suka ci jarabawa. Allah ya ɗaga su, su duka manzannai ne da Allah ya aiko masu gaskiya, wanda ta tsatson su ne ma muka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To saƙon shine kowane matsayi Allah ya baka, kasancewa Allah zai jarabce ka da wannan matsayin. Shugaban ƙasa kake, minista kake, kai ma'aikaci ne, kai mai gadi ne, duk matsayin da Allah ya ba mutum, mutum kasance Allah zai jarabce ka. Allah ya ce, shin za mu bar ku ne ku rinka cewa mu mun yi imani, mu mummune ne, ba tare da mun jarabce ku ba? To jarabcan da Annabi Ibrahim ya ci da Annabi Ismail, ya kamata kowa kuma ya san cewa inda yake nan ya ci jarabawa, domin shine samun sakamako mai girma a lahira, samun rahamar Ubangiji, mutum ya samu shiga aljanna.
An kammala sallar Idi ne cikin annashuwa a birnin na Duwala. Muhammad Awal Garba, Bakandamiya TV, daga ƙasar Kamaru.